به قبل أن آذن لكم. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها، فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. Allah ya amsa mana. Allah ya ji mana. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من لساني. قال تعالى: قالوا آمنا. Cikin sha'anin waɗannan ayoyi akwai saɓani kaɗan wajen faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala amanna, madul badali a wajen al-Imam Warsh inda yake jan ta fuska uku, ko ƙasar madin ko tawsili ko ishba'i. A wajen al-Imam Hafs ko ba sai dai mata tabi'iyya amanna, wancan ko amanna ko amanna ko amanna, ya danganta da wannan. Rabbil alamin, Rabbi Musa da ta kai wajen Warsh. Hafsu babu, sai qira'atul Fath Musa. Wa qala fir'aunu a, qala fir'aunu a, a da tahqiqi a a, wannan kuma da tasahi sai ba a a a a a, kamar wani bai ko mai koyon wani abu da yake ba kamamme ba ko a a a a a, kai baka ce a a a a sannan da mata a haka yake biya. Malam Nafi yana, Malam Hafs yana biya a amantu bihi qabla an adana al-Imam Warsh, qabla an adana al-Imam Hafs. Lakum silatul mim al-Imam man? Imam Warsh. Lakum al-Imam Hafs. Inna hadha la makrun makartumuhu, inna hadha la makrun makartumuhu, haka da makarun makartumuhu aka biya fil madinati litukhriju minha ahlaha fa sawfa ta'lamun. Law qata'na aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma la usallibannakum bi silatil mim wajen wa Imam Warsh ajma'in. Qalu inna ila rabbina munqalibun. Allah ya gaza. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qalu, ma'ana suka faɗa suka ce amanna, suwa jama'un nan nawa wanda suka zo aka gayyace su don su yi jadala da Annabi Musa, su gwada kayan su na al'adunsu, shi kuma gwada mu'jizarsa, kowa ya saki nasa, kuma Allah ya bashi galaba a kansu. Da suka ga gaskiya iya ganin su sai suka sallama. Aka ce sun zo suna mushrikai tsantsa, sun koma suna mu'minai tsantsa. Suka ce amanna, mun yi imani bi rabbil alamin, da ubangijin talikai, shine wa ubangijin Annabi Musa. Rabbi Musa, dan ma kada a kawo wani tunani wanda Fir'auna yake ta ana rabbukum al'ala, dan ka a ce ko Fir'aun ne, sai suka tantance da me menene yana na badali. An gane kace ubangijin talikai ko in kace talikai ai duka kenan ko, sai kuma kada kace ubangijin Musa da wa da Haruna, ka faɗi duka.
Ubangijin Musa da Harun shi ne ubangijin talibai ko? Ka faɗi amin, sai ka zo ka faɗi kuma khasi a wata magana. To, ma'ana ubangijin Annabi Musa da wa Annabi Harun. Kenan duk wanda yake ka tunanin ma ba su aka ba, su aka imani da su. To dai ga haka, ƙala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce, a amantum lahu ko amantum lahu ko amantum lahu, amantum bihi afwan. Kun yi imani da shi qabala an azana lakum ko qabala an azana lakum, kafin ku nemi izini na, kafin nemi ku izini. A sai kun ce mai gida to wannan akan gaskiya yake, mu ma za mu bi shi. Shi kuma ya ce to shi kenan sai ku bi shi. To in ba a yi haka ba an yi laifi. To sai dai ba a san shi imani ko ba haka yake. Abu ne Allah yake haska shi a zuciyar bawa. Kaga ya taso sai ya tashi, sai kuma ya shiga, sai a tada muwafaka. Duk da shi kuma sai ga yana da wahala, saboda haske ne, sai dai ma idanu inda aka daɗa ayyuka a cikin sa, ma'ana yazidu bi ziyadatil a'mal. Ina da ruwa saboda ruwan ayyuka. Wanda ya fi yawan aiki imanin sai ta daɗuwa. Wanda kuma ya zama baya aiki sai imanin sai dinga mutuwa. Allah ya kiyaye.
Amin.
To, an dai faɗi matakan imani gashi nan na mala'iku, na annabawa, na mala'iku inda yake haka Allah ya yi shi. Kawai su ba sa sa, na annabawa kullum da duwa yake baya ƙasa. Na muminai in kai aiki da duk kuma kai aiki bai ƙasa. Da wanda suke ko ba muminai ba kullum ƙasa yake. Allah ya kiyaye.
Amin.
To, suka ce sun yi imani da Ubangijin Musa da Annabi Harun. Qala Fir'auna a amantum lahu? Fir'auna ya ce shin kun yi imani da shi qabla an azana lakum, kafin ne muku izini, ma'ana ya ce ku yi? Inna hadha, wannan ba komai ba ne face da makar, wallahi wani kaidi ne ko tanadi ne ko wani makirci ne. Bahaushe na cewa makar ne ta an wa na makar. Ina ji a haɗa wani su kulle sai a dabaibaye shi waje guda sai kasa ko ya ce makar. Da abin da zai kasa sai kasa, an tsabtace shi. Allah kiyaye.
Amin.
Aljanu su ne, mutane suna yi, mutum ya rina ba ɗan wuta ne. Allah kiyaye.
Amin.
Ina an sa kawai don kus.
Allah.
Ba kawai wata ba kawai wanda. Wani zai ji ce masa nauyi kuma gaskiya ce. Ba ya sa ka gane shi ibada, ba sa ka hana shi neman abinci. Ka je ka gama, inna rabbaka. In kana ta wahalar da kanka, Allah to duniya nawa take za ka tafi ka bata. Ka yi mai kyau ɗin ma ka tafi ka bata. Dubu dai gwani gashi Malam Aminu Zainu, ko ba haka ba? Kowa ya yabe shi, amma kaga ya tafi ya bata. Ko kyau shi za ka tsaya ka ɓata kanka lokaci. Allah ka getta.
Amin.
To, saboda haka ya ce da makaru makartum, kuka kukkulla, kuka tanadi, kuka kulla wannan makircin bil Madinati, a cikin wannan birnin na Misra. Ma'ana kun je kun gana da shi ne kuka haɗa wata gamayya ku akan don an zo kawai aka yi haka, aka yi haka, sai kawai a haɗe. Kamar duka ke. Saboda haka litukhriju minha ahlaha, ba don komai ba don ku fidda ahalinta daga cikin wannan birnin su bi. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. An ce bayan sun yi imani, wayanda suka ga abin da suka gani, da suka yi imani, to yawancin ɗaukakin Banu Isra'ila sai suka yi ta bin Annabi Musa, ta imani. To shi kuma da ya ga ana ta janyewa daga jama'arsa, sai kyautawa ɗan kaɗan ce inna hadha, wannan dama da haɗin baki da wata a ƙasa. Kai tsaye lokaci ɗaya a zo a wannan yana ga abu da wata. Saboda haka fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Kenan timban mai mulki ya motsa, jin kan mai mulki ko izza mai mulki ta motsa. Ma'ana ta ga ɗansu jin kai nasa ya motsa, to zai kuma abin da zai faɗa. Ga nan kuwa, lau uqatti'anna aydiyakum, ya ce da sannu zan yayyanke hannannakin ku. Wa arjulakum, da ƙafafun, min khilafin, bisa saɓani. An ce shi ya soma wannan azaba a ban ƙasa, bayan shi ba wanda ya so. Daga shi aka soma. Shine a tsaida mutum hannunsa na dama sai a yanke shi. Kama a tsaida shi a tsaye, a sa adda a daidai kafaɗarsa, a yi wa hannunsa haka kit, hannun ya faɗi ƙasa. Allah ya kiyaye.
Amin.
To kuma sai a zo ƙafarsa ta hagu, ita ma sai a sa adda kit, ita ma sai ta faɗi. Sai a bashi ba hannun dama ba ƙafar hagu, min khilafin ke bisa saɓani, haka zai musu. Bayan ya musu, ai ka gani musu ba za su numfashi ba, in dai ba mai tsawon numfashi ba sai su mutu ko? To ya ce zai musu, summa la usallibannakum, ya ce sannan kuma zai musu sallu. An ce sallu da an ce a ƙasa Hausa inda ake sallu, daga baya kuma fahimta ta zo aka sauya. Shi ne ma'ana a tsira mutum.
Da na ƙasa Hausa da ake sai a je a samo ƙyami, abin da ake kiran musamman a tsara, a fiƙe ta ko ice mai inganci mai kakau ɗin nan, a fiƙe shi ya tsini. Don an zo ana so za a yi sallu, ma'ana a tsira mutum, sai a samu kata sai su ɗaga shi, sai a soka ta makasayarsa, sai a dinga janyo ƙahonsa ƙin ina ihu ƙin haka ina ƙin, har sai abin ya fito ta nan ɗinsa kenan, sai a bashi. To daga baya aka gano kuma ashe salbin ma ba haka yake ba. In aka soke abin aka zo da wani abu nan ɗin mutum za a caka a sa ya yake abin da za a soka, sai a cake shi da shi kamar mashi ko wani abu da ƙarfa, sai a tsaye da shi kawai a haka yana ta har ya ɗige. Haka ya ce to haka zai musu bayan ya yi musu wancan gicciya ko kuma dai ya musu kaza. Shi innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu. Sallu ya yi kidnapping ko ya yi fashi ko ana kama shi, sai a ce to kama shi, a je a haska a media ya samu abin da sai a cikin ya yake wuyansa a bai da shi na ta daga haka, a sa a dabaibaye shi ana ganin sa haka har ya dige. Kaga wani bai kuma gobe ko ba haka ba? Allah kiyaye. To saboda haka ya ce haka zai musu. Summa la usallimannakum ajma'in, sannan zan tsirar da ku baki ɗaya, ma'ana zai tsiran su baki ɗaya, ma'ana ya soke su baki ɗaya. Qalu, maimakon su ce a ni ba ni, imanin wasa ke aka yi daɗe, ni ba ni, wani ya ce a ni na fasa, kai daɗe a ni ina gunka, wani ya kima magana da lisanin hali, da lisanin hali, sai aga ya da bayan Fir'auna ko ya haka ya ce ai shi ya koma can ya ba Annabi Musa. Ina imanin da gaske suke, suka ce faqadi ma anta qad, duk abin da zaka kai. Wani waje suka ce la dayr ohodi nisa, aka ce sun zama manya-manyan salihi. Ai sahabbai da abin da suka wuce kowa ke. Nawa ne yanzu aka ɗan taɓa shi ya arce, ko ba haka ba? Nawa ne za ka yi masa nasiha zai kauce, ko ba haka ba? To su sun sadaku, sadaku ne ma ahadullah. Bisa wanda ya fi yawan nutsa to ya fi yawan imani. Ina yake a ibadarsa, ina yake a kuɗinsa, ina yake a mulkinsa, yi yake iyayi to da gaske yake. Allah iya. Amma ka ya ce ta to zai azanci ke. Sai kuma yi kitabun kansa, littafin kansa ya fahimta sa. Su suka ce, ƙalu suka ce, inna ila rabbina la munqalibun, mu dai wallahi zuwa ga Ubangiji mu za mu koma. To sai suka zama kama ashabul ukhdud. Ko an hanke da mutum wuta ba wuta bace, aljanna ya wuce. Allah ka azurta mu da imani.
Amin.
Domin yawanci wannan mukamin Allah ne ke zaɓen bayan sa kuma, kamar yadda ya zaɓi sahabbai. Allahu yastafi min mala'ikati min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah ya jatta. Saboda haka inna ila rabbina la munqalibun, wani waje ya kawo la munqalibun, wannan babu lami munqalibun, mu masu koma ne zuwa ga Ubangiji. Saboda haka duk abin da ya musu nan su ja da baya ba. Imanin shi suka ɗauka, suka dace da Annabi Musa ko Ubangiji ya yabe su. Yasa aka ce babbar sa'ada kenan. Shi ne ake cewa sun yi gam da katar, sun to a mushrikai tsantsa, sun koma zuwa ga Ubangiji a muminai tsantsa. Yasa aka ce ita duniya gaba ɗaya muwafaka ce, kuma Allah ya mana ita. Katar da muwafaka ta dace ne aka ce duk ibada ka kakka cika baki, duk saɓon ka kuma kakka ɗebe haso. Ya kusa da Ubangiji to kanka. La taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Wani kuma ba sai an kai ga wannan marhaza ba, wani aiki kankani Allah zai sa ya yi kenan, zai da shi. Allah ya iya. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قالوا آمنا برب العالمين.
هذا. Ba ibdal hamza ba ne a wajen, tashilu saniya ne a wajen. In ka ce a, sai kuma ka ce a, kaga ba a kauce gaba ɗaya ba, a a a, an gani? Yawwa. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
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 نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
قالوا آمنا برب العالمين.
نعم.
رب موسى وهارون.
نعم.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم. إن هذا
نعم.
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
نعم.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. صدق الله العظيم.
حسبنا الله ونعم الوكيل وما سوى الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل وما سوى الوكيل. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا